Za a iya farawa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya taimake mu wajen fassara Ƙur'ani daidai, ya sauwaƙe mana aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Dukkan ayyuka da muka yi, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Wurin da muka kuskure ko muka kasa, muna roƙon Allah ya yafe mana kuma ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga dukkan mahaifanmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a wannan ƙasa, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan abun da ba za mu iya ba, muna roƙon Allah ta'ala ya mana shi. Abun da za mu iya, Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Jarrabawa ta harkan tsaro da ake ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a kanta. Waɗanda suka rasu da imani a cikin waɗannan al'amura, Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke hannu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke tada fitina ɗin, Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya sa bala'i ya kare a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 21 ko? To ai ya dace yau a rufe tafsirin maza. Za a iya rufewa yau? A'a, ku ji tsoron Allah ne. Ba za ku yi sha'awar ni da aran mu ma a waɗannan 'yan kwanaki mu samu nutsuwa mu more su sosai ba? Ai sai an ɗan rage wasu hidimomi. Kuma ku samu nutsuwa a cikin waɗannan kwanaki masu goma na albarka, da mu zauna da gaske mu nemi Lailatul Qadri. Sai a ci gaba da na mata. Na mata dai gobe Asabar da Lahadi insha Allah ta'ala akwai daga ƙarfe 11 da kaɗan zuwa 12 da kaɗan, awa ɗaya. Shi wannan za a ci gaba da shi, kuma masu son bi suna iya kallon online. Kuma waɗanda tashoshi da aka biya ake sa karatu na akalla guda nawa ne? 70 da 70 da na 72. Akwai media station 72, sai a saka na mata. Ko dai kada rufe yau? A dan ƙara ɗan kaɗan ko? Arama ka yadda? Ka amince? To arama ya amince, mu kun yi sa'a. Don da arama ya amince, da sai in ce ni ne sai ce yau ma a hakura.
To insha Allah ta'ala bari mu ƙara ɗan kaɗan ɗin ko? Insha Allah, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 21 ga wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu da dare na Lailatul Qadr. Allahumma waffiqna bi qiyam Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya mana baiwa da dacewa da daren da imani da kuma neman lada a wurinsa, wanda ya samu wannan makomarsa aljanna. Kuma kada a manta, nakan ce a tunawa, a ramawa mai tafsiri, ba kura ba, a ramawa mai tafsiri a niyarsa, kuma a ramawa aran ma a niyarsa. So da haka sai a tuna da mu a cikin kyawawan addu'o'i da ake yi, a tuna da mu a cikin kyawawan addu'o'i da ake, kuma da Allah a tuna da magabatanmu, iyayenmu da malamanmu, a sa mana su a addu'a. Zuriyarmu muna roƙon Allah ita ma ya mata albarka. Waɗannan addu'o'i da Allah ina mika kokon bara, ai ban roƙa da yawa ba ko, cewa da Allah in an tashi nima a ɗan taimaka mun, a riƙa sani ko ɗan attachment, insha Allah ta'ala, ko ɗan attachment a ɗan yi da ni. Aran ma shi ma yana buƙata, shi ma aran ma sai a yi attachment da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. A babin amana ba ma mantawa da ku, mu ma in muna addu'a, insha Allah ta'ala babu wanda zai manta da ƴan uwansa da al'ummarsa. To muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana, Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam Ibrahim, akwai tambayoyi? To, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sheik, gaji wai ya sheik, ni haka na gaya maka ni sheik ne? Ni ai ban taba gaya maka ba. To wannan tambayar ba ta wace arama maybe ta kace. Da aka ce sheik ɗin. Shi ma ya gudu ya ce ba sheik ba ne. To sai a nemi waye sheik. Mu kan ai almajirai ne. Allah ya ji kan iyayen malam da kakanninsa, ya sa suna cikin aljannar Firdausi. Amin thumma amin. Na gode sosai. Malam, tambaya ta ita ce, na je wajen wani malami domin ya yi mani addu'a, sai ya ce da ni in cire kuɗin da yake wajena, kuma sai na ga ya kife ƙwarya, ya sa faifai a kan ƙwaryar, sai ya ɗora ƙur'ani a kai. Yaya matsayin wannan malamin? Gaskiya ba malami ba ne. Babban abin da aka yaudare mu kuma mu muka yaudaru shine sai mu ce wa limamin masallaci malam, Alaramma mu ce masa malam, mai karantar da mu sunna mu ce masa malam, mai tafsirin Qur'ani mu ce masa malam, dan duba mu ce masa malam, matsafi mu ce masa malam, mai sihiri mu ce masa malam. Mun yi adalci? Wannan ba su suna ɗaya da muka yi sai ya sa mata da yawa suke rudewa. Ita kawai daga ɗan ce malam ne sai ta ɗauka kawai to shi ma irin malamin da ke limanci a unguwarsu ne, kawai sai ta ɗauka mutumin kirki ne. A cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Usaymin rahmatullahi alai, a mujalladi na 2, namba na 184, ya amsa tambaya irin wannan, ya kuma kafa hujja da hadisi da yake Bukhari da Muslim, riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 2230, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, man ata arrafan fasa'alahu lam tuqbal salatu 40 yawman. Dukkan wani wanda ya je wajen ɗan duba ya tambaye shi, wannan riwaya ba ta ce ma fasaddaqahu ba fa, a'a, kawai fasa'alahu, ya amince da ɗan duba, ya kai aje a nemi fatawa a tambaye shi akan abin da zai faru gobe ko jibi, ko a nemi taimakonsa. Da ya tambaye shi dalilin wannan sallarsa ta kwana 40, Allah ba zai karɓa ba. Salloli na wajibi kadai a kwana 40, kullum biyar muke, in kai biyar sau 40, sallah 200 ta farilla Allah baya buƙatar ta, Allah ya baya son ta. Kuma jarrabawa da wasu suke samu shine idan ya je ya yi rashin sa'a, boka ko ɗan sihiri ya bashi wani abu ɗaya, ko da ya canka, ko aljanu suka sato suka gaya masa, ko suka yi wani abu, to daga nan sai ɗauka duk abin da suke faɗa gaskiya ne. Annabi sallallahu yana hana sahabbai mu'amala da matsafa da bokaye. A cikin hadithin Muslim, hadithi na 2228, yana cewa laisu min Allah fi shay, su auren Allah ba komai ba ne, annabi ya faɗa. Sai wani sahabi ke cewa, ya Rasulullah, yuhaddithunana, Wa fi ba'd al-ashiya yakunu haqqan. Suna ba mu labari a sashin wani abu kuma abin da suka faɗa sai zama gaskiya ne, sai mu ga ya faru. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ce ba sani suka yi ba, suna mu'amala da aljanu. Wani lokacin ana magana aljani iya wucewa sai ya tsinci magana ko a ƙasa ko a sama, sai ya zo ya gutsura musu ɗan abin da ya tsinta da ya ji ake faɗa. Su kuma in ka zo sai su yaudare ka da wannan abin da aka gutsura musu, kai sai ka ɗauka wai sun san abin da zai faru gobe ko jibi ko gata. Wallahi tallahi billahi ba su sani ba, Allah ne kaɗai ya sani, ba su sani ba. Kuma a mu'amala da su barin imani ne. In kana neman haihuwa ko kina neman, Allah ne kaɗai zai iya baki. Idan kina neman mijin aure na kware, Allah ne kaɗai zai iya bayarwa. Idan sana'a kake nema ko jari ko kuɗi, duk duniya ba mai baka sai Allah. Idan kana neman wata dama ce na wani matsayi a duniya, wallahi dan sihiri ba zai iya baka ba. Ba wanda ya isa ba da mulki a duk duniya sai Allah subhanahu wata'ala. Idan ku kai yadda akan wai zai iya baka, to mai rauni yayi cuwa-cuwa ne wa mai rauni. Shine asalin da'ufa talib wal matlub kenan. Shine kawai ya same ka a matsayin tsumma kawai ya yaudare ka. Amma in ya samu mutum mai kyakkyawar aƙida ba zai yaudare shi ba. So da ka wanda kika je kika ji ce wai a'a ciro kuɗin aljihunka ko cire kaza ko ga ƙwarya ɗora Qur'ani, ko yana magana da wasu halittu da ba sa wurin, ko ya riƙa ce miki an sa ki a gaba ko an sa ka a gaba, ko ana siffata maka dabbar da za a yanka sai an samo rago wanda yake fari sol mai ɗan duga dugan baki a kansa wanda kafansa ya murɗe. Kaga daga nan an yaudare ka, wai kafansa ya murɗe. To ka taɓa ga murɗaɗɗe ɗan ƙarami? A'a, ko a maka wata dabara a ce za ka kawo kwan zabi guda 777, dunkulen shuga guda 999, sannan ana so za ka kawo goro guda 1111. Wato iya cin hatsi ne suka iya cuwa-cuwa. In aka fara baka sai kanka ta ciwo, me aka ce ne 700? Sai ka faɗa, to bari rubuta menene 1100. An haɗa ka da hadda, ka ki haddan Qur'ani kana haddan bala'i. Shikenan sai ka iya yaudare ka. Ba abin da za su iya maka, Allah ne ke iya yi. Duk abin da muke nema a nan duniya ko a lahira, ɗan adam yakan zama sanadi, amma ba boka ko ɗan sihiri ko matsafi ba. Amma ko da ɗan adam ko babu, in muka nema a wurin Allah, Allah ya amsa zai iya bamu. In ɗan adam ya zama sanadi kuma wajibi ne mu gode masa, mu masa fatan alkhairi, saboda haka shari'a ta karantar da mu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So da haka wannan ki haƙura da zuwa wurinsa, kuma ina ba da shawari a tuba zuwa ga Allah, a tabbatar da cewa an tuba cikakkiyar tuba zuwa ga Allah ta'ala. In aka tuba muna fatan Allah ta'ala zai amsa miki. Kuma bukatunki muna aiki da wannan dama, muna tawassuli da sunayen Allah mafi girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi, Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi. Amma can kada a ƙara komawa, an koma za mu janye addu'ar mu. So kar a ƙara komawa. In ana da buƙata a yi tawassuli da bayan Allah, ki tura takarda masallacin anguwan ku, ki aka maka Allah a taimaka mana da addu'a, wannan yayi. Ki duba wasu wanda kike mu'amala da su, kawaye ki da kike ga na ƙwarai ne, ki kira su ko a waya ko gida shi takanas ta gida ki same su, ki ce da Allah a taimaka mana da addu'a. Wannan duk yafi abin da ake yaudaran ki da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, an wuni lafiya? Allah ya ji kan iyaye da malumma, ya biya su da gidan aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka muku kai da Alaramma, ya saka mana da me? Ai ba ka da za a saka mana da alheri ko? To haka ya yi. A riƙa cika magana insha Allah. Inda ce kai aniyar mu tafi mu ma sai mu ce amin, tunda dama a masallaci ai muka haɗu da kai ko? To ai aniyar mu ta alheri ne. Allah ya kara maka tsawon rai mai amfani, ya kare ka daga sharrin mutum da aljan. Amin, wannan ta yi daidai. Tambaya ta ita ce, me mace ce auren ta ya mutu, mijin ya sake ta tana idda, har kuma saura kwana 9 ta gama idda sai mijin ya rasu. To shin za ta ma wannan mijin ta kaba ko ba za ta yi mishi ba? Wai an ce min zan yi ta kaba tun da auren akwai kome, ba saki uku ba ne. Malam, yaya abun yake? MB ya yi mun wulakanci sosai mijin kafin ya sake ni ma. Allah ya saka da alheri, ya biya ka da gidan aljanna. Na farko muna miki ta'aziyya. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma.
A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Muna miki ta'aziyya, Allah ta'ala ya ji kansa ya yafe masa. Waɗannan kurakure da ya ta miki na walakanci, muna roƙon Allah ta'ala ya baki lada ninkin ba ninki. Shi kuma da ya rasu, Allah ya yafe masa. Ina fata ai mun yi adalci ko? Ke a baki ladan wahalar da kika sha, shi kuma Allah ya yafe masa. A cikin Almughni na Ibnu Qudama, a mujalladi na 6, shafi na 84, ya ba da fatawa akan wannan matsala cewa akwai takaba a kanki. Za ki ƙaura ne daga wata takaba zuwa ga wata takaba. Akwai iddatul talaq, sai ki koma iddatul wafa. Shi ne za ki ƙaura daga iddan shika zuwa iddan rasuwa, saboda a shari'a dukkaninsu sunansu menene? Idda ne. A ka'ida idan ya sake ki, a bisa ga mafiya yawan mata abinda suke yi shine suna jini uku ne. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, cikin Baqara aya ta 228. So za su yi thalathata quru. Malamai sun kara wa juna ilimi, thalathata quru shine tsarki uku ne ko kuma al'ada uku ne? Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai a tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya ta 228 a Bakara ya yi magana mai tsawo. Bayan ya kawo sabanin sai ya ce magana mafi inganci al'ada uku ake nufi. In mace aka sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, tana na uku shikenan ta kammala. So a ka'ida in kin yi jini ɗaya, biyu, saura na uku, tunda kina kirda don saura kwana 9, sai aka ce ya rasu, kuma kika ce shikan mai kome ne. Inda ba mai kome ba ne, ba a kaura daga wata idda zuwa wata. Amma tunda kika ce mai kome ce, to sai ki bar wannan daga iddatul talaq ki koma me zuwa iddatul wafa. Sai ki koma kan hukuncin da Allah ta'ala ya faɗa: walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wannan zai zama Bakara aya ta 234. To sai ki tashi daga takaba na jini, sai ki koma wata 4 da kwana 10. A inda ba a ƙaura, dole a tabbata a wurin, shine wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Wannan ƙarshen aya ta 4 a cikin Suratul Talaq. A nan idan ya wayi gari ya zama ciki kike da shi, to kammala iddan wacce aka saka shine haihuwa. Sannan kammala iddan wacce take da ciki ita ma menene? Haihuwa ne. A wannan shine magana mafi inganci, ba sai an aiki da atwalul ajalai ba. Saboda me? Saboda an samu mata sukan mijinsu yakan rasu da kwanaki kaɗan su ga yafi Allah ya ce ku je kun kammala idda. So da haka a nan ba sai aiki da atwalul ajalai ba, za ki aiki da wannan. In kuma daman ke kina irge ne da watanni, misali wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur, sannan wallahi lam yahidun. Kaga a nan wurin farkon aya ta 4 a cikin talaq, ɓangaren mata biyu suna yin wata uku uku ne. Shine na farko su ne waɗanda suka yanke tsammani daga jinin al'ada saboda shekaru, maybe shekaran ta 60, 70, ta daina, kuma sai aka sake ta. To a nan ta yi wata ɗaya, ta yi wata 2, sai mijin ya rasu, sai ta tashi daga wata ɗaya, biyu, ta bar wannan irgen, sai ta koma wata 4 da kwana 10. Mafhum? Tayyib. To kaddara kuma mijinta ya sake ta, ta fara yin wata 4, za ta yi saura kwana 10, sai ciki ya bayyana, ashe akwai cikin ya kwanta, ta yi wata no wata hudun ma, ai wata 4 da kwana 10 ne tunda oke mijinta ya rasu, sai ta yi wata 4 saura kwana 10 misali, kuma sai ya wayi gari sai aka ce ai akwai ciki, me za ta yi? Sai ta koma irge da ciki, ta bar wannan a nan, saboda cikin shi yake hukunci a wannan matsayin. Mafhum? Tayyib. Ko kuma to kaga, ko kuma tana budurwa bata fara al'ada ba, sai aka sake ta, ta yi wata 1, wata 2, maimakon ta yi na uku sai mijin ya rasu. In dai raji'iyya ne shi kan dai mata, to sai ta bar kirgen watannin da ta yi, sai ta kaura, sai ta koma wata 4 da kwana 10. Shine kaura daga idda zuwa idda. In kuma a cikin idda ɗaya ma ana iya yi, cikin iddatul talaq ma ana kaura. Ta fara kirge, ta yi wata 1, 2, an sake ta saboda ƙarancin shekaru, ba ta al'ada, kuma sai al'ada ta zo mata, sai ta bar wannan irge na me?
Na watanni, sai ta ƙaura ta koma idda irge na jini ɗaya, biyu, uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, aya ta 128 da na kira da. To sai ta koma kan wannan. Ko kuma tana kan wannan din, ta yi jini ɗaya, biyu, sai al'ada ya daina zuwa mata gaba ɗaya. Saboda me? Saboda shekarunta ya wuce ta yi. To sai ta bar irgen jinin, sai ta koma wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Shine wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. To shine kaura daga wata idda. Afwan, tafsiri kuma muke yi, subhanallah, ba ma fara ba. Wallahu ta'ala alam. Ina fatan mu amsa tambayar ai ko? To bismillah alam. Sai mu tashi insha Allah a darasi na 21 a Bakara shekara ta 1443. Na dore sai ɗauka cikin tafsirin muke magana. Bismillah. Muna cikin Ali Imran, sura ta 3 na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Ni dai ban zai da kai ba.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم، أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓancewa da rahamarsa waɗanda ya so. Allah ta'ala ka samu a cikin rahamominka. Wallahu, Allah, dhul fadl, ma'abocin falala ne, al'azim, falala mai girma. La ilaha illallah. Allah ta'ala ma'abocin falala ce mai girma. Yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓancewa da rahamarsa wanda ya so. Wannan aya tana ba da amsa ne da martani ga al-yahudu da suke fahimtar bai dace a aiko fiyayyen halitta daga cikin Larabawa kuma wanda yake ba ɗan gidan sarauta da mulki ba. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Dalilin wannan ɓangaren aya ta 89 a Bakara suka kafirce masa. Dan me? Don suna ga shi bai dace a ce shine wannan annabin ƙarshen zamanin ba. Burinsu shine daman su zama ko su ne a cikinsu aka samu, ko a 'ya'yansu, ko a jikokinsu. Dalilin wannan suka yi hijira daga garuruwansu na ɓangaren Sham suka koma garin Madina suka zauna, tun da an ce zai hijira ya dawo garin Madina ya zauna. Wannan shine babban sanadin samun Yahudawa da dama a bayan garin Madina a wancan zamani, Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza. In ka je Khaibara duka wuraren su ne, duka sun tattaso sun zo wurin ne sun zauna. Don me? Saboda wannan mulki, wannan annabta, wannan daraja da Allah zai bayar ta dai fada cikin gidansu ko zuriyarsu.
Da Allah ya ba wa fiyayyen halitta, duk da sun san gaskiya ne, da hassada da son kai suka hana karɓi gaskiya. Sai Allah ta'ala ya ce yahtassu, Allah shi yake keɓancewa, shi yake warewa, shi yake takhsisi, ya ware wasu mutane bi rahmatihi, da rahmarsa. Kuma waɗanda Allah yake warewa nan, mai ya sha, wanda shi ya so ne, ba wanda ku kuka so ba. Shi ne amsar da ake ba su. Shi Allah ta'ala ba a tilasta shi abin da kake so. Abin da kawai za ka iya yi shi ne an baka dama ka miƙa ƙoƙon bara ka roƙa. Idan roƙon kai dace da hukuncin Allah, sai a baka. In bai dace ba, ka kawai ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Amma ba a iya questioning Allah me yasa aka yi kaza ko kaza, don baya shawari da kowa. Hukuncin da ya ga dama shi yake yi. Shi yasa ya ce musu mai ya sha'u, duk wanda Allah ya so shi yake bawa. Ba wai sai an yi shawari da ku ko an duba me ranku yake so ba. A'a, wannan ba sharɗi ne a wurin Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma akwai ayoyi a Qur'ani da za a samu da suke tabbatar da cewa Allah ya zaɓi annabin ne bisa ga yadda ya ga damun ya bashi rahama, ya kuma bashi wannan annabta din. Na'am.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Arama ya ba mu misalai kamar wurare guda biyu a Ƙur'ani. Na farko Suratul Hud aya ta 124, Suratul An'am aya ta 124, na biyu Suratul Zukhruf aya ta 31 zuwa 32. Jazakumullahu khairan. Muhallu shahid, wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Wannan shine na farko. Da suka kalubalanci Allah, waye ce a bawa Annabi Muhammad risala ta manzanci? Sai Allah ya ce wallahu, shi Allah, a'lamu, shine mafi sanin, haythu yaj'alu risalata, ina zai sanya wannan manzancin nasa. Ba dan adam ne zai gaya masa ba, Allah shi ya fi kowa sani, saboda ya san zukatan bayinsa gaba ɗaya, kuma ya san ingancin zukatan. Fiyayyen halitta sallallahu tun daga haihuwarsa har tashinsa ba a taba shaidansa da rashin gaskiya ba, ba a taba bashi amana tun a jahiliya ya ci ba, bai taɓa magana ya zuƙi ta manna ba. Duk a cikin garin Makka an amince babu wani wanda ya tashi da nagarta irinsa. Amma laifinsa ɗaya ne a wurinsu, ya aka yi shi ɗan talakawa ne, yayi za a ba wa maraya a ce mu 'ya'yan sarauta mu zo mu bi shi? Na biyu, Allah ta'ala ya ba mu misali da aran maka cikin Zukhruf aya ta 31 da 32. Waɗannan biyu sun isa cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa ba a saukar da Qur'anin nan akan ɗaya daga cikin 'yan manyan garuruwa ba, shine kamar Madina da Ta'ifa, saboda su suna Madina, sannan wurin Ta'ifa akwai mutane. Sai suka kira garuruwan, me yasa ba za a zaɓi mu da muke wurin ba, sai a kawo wannan Makka? Allah ta'ala ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Yanzu su suke raba rahamar Allah? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. Allah ta'ala shi yake raba rahamarsa yadda ya ga dama. Yace nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Dukkaninmu a duniya Allah shi yake bawa kowa rahamarsa da ya ga dama. In ka ga wani mutum ɗan kasuwa yayi kuɗi, ba shi ya bawa kansa ba, Allah ne ba shi. Iya daga cikin rahamar Allah. In ka ga wani ya haddace Qur'ani, yana daga cikin rahamar Allah, ba shi ya bawa kansa ba, yayi ƙoƙari Allah ya taimake shi ya bashi. In ka ga wani da lafiya, ba shi ya ba kansa lafiya ba, Allah ne ya bashi. In ka ga wani da imani, yayi ta roƙon Allah da kaskantar da kansa da ƙoƙari, Allah ta'ala ya bashi.
Duk wata ni'ima ta duniya da kaga Allah ya ba wani mutum, to cikin rahamar Allah ne da yake raba mutane. Kuma idan zai yi, baya shawartan kowa yake rabawa. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓancewa da rahamarsa wanda ya so. Wallahu, shi Allah, dhul fadl. In an ce dhul fadl, shine kace sahibul fadl. Allah ta'ala ma'abocin falala ne. Allah yana da falala. Kiran cewa shi dhul fadl ya kashi bil ma'arifa yana bayyana falala da taskar Allah ba ta da iyaka. Kai ne kake da sanin iya balance ɗin akawun ɗinka, naira kaza da kaza da kaza, ko dala kaza da kaza da kaza, ko riyal kaza da kaza da kaza, ko pounds kaza da kaza da kaza. Shine kake da iyaka. Kuɗin yana iya karewa, amma taskar Allah ta falala ba ta karewa. Shi yasa kira ta da dhul fadl ɗin nan, ba ta karewa kuma mai girma ce. Hadisin da na yi ishara gare shi jiya a ƙarshen karatu, hadisin Muslim, ya ishe mu darasi da manzon Allah sake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Hadithin Muslim, hadisi na 2577. Annabi yake cewa Allah ya ce, al-hadithul qudusi ne, Allah ya ce, da Allah mu ji ƙarfin maganar nan, law anna awwalakum wa akhirakum, da za a ce farkon dan adam a duniya har zuwa ƙarshen dan adam a duk duniya, duk halittun da Allah ya yi, da mutum da aljan, tun daga farko har ƙarshe, wa insakum wa jinnakum, da duk mutanenku da duk aljanunku. Me yasa aka ce mutanenku da aljanunku? Saboda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna. Su biyu aka wajabta wa bauta cikin Zariyat ayata 56. Su biyu ne aka ɗaura sai aka ce wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin. Dukkaninmu Allah ya tada mu a wuri ɗaya, tun daga babanmu Annabi Adam har ƙarshen ɗan adam a duniya, tun daga aljanin farko har ƙarshen aljani a duniya, duk a tada mu mu tsaya a wuri ɗaya, mu ɗaga hannu, kowa ya haɗa list ɗin bukatunsa a wurin Allah. In ka ga dama ka rubuto shi a cikin diary, in ka ga dama ka sayi exercise book mai shafi 100 ka rubuta, in ka ga dama ka sayi mai 1000. Kowa ya tsaya ya karanta bukatunsa ga Allah. Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Dukkaninmu Allah ya ce in mun gama bayani zai iya biya mana dukkan bukatun. A cikin falalarsa, wannan duk abin da ya biya mana bai wuce a tsoma allura a cikin kogi a fito da ita ba. Ɗan ruwan nan da allura ta fito da shi a kogi shine iya a cikin falalan Allah abin da muka rage. Ai Allah Allah ne, wallahi Allah Allah ne. Dukkaninmu za a biya mana. Hikiman wannan aya shine babu dalilin hassada da kiyayya akan duniya. Idan na ga Allah ya ba wani abin da ya fi sauƙi, nima in zo in roki Allah, ai abin ba kare waye ba. Ita taskar Allah, duk abin da aka ba wani ya burge ka a ni'imar duniyar nan, a wurin Allah akwai wanda ya fi wannan daraja ninkin ba ninki. To me yasa wani ya roƙa ya samu, kuma kai maimakon ka roƙa sai ka tsaka yayi wani ba wani ba, yayi aka yi to ya ba wani ba? Ka roƙa Allah ya hana ka ne? Wannan shine abin da hadisin ke karantar da mu, kuma wannan shine saƙon ayar. Yana gaya musu cewa ai falala Allah na da yawa. Idan ya zaɓi annabinsa ya bashi wannan falala, me kuka roƙi Allah Allah ya hana ku? Mafhum? Tayyib. Ai akwai falala da dama na Allah subhanahu wataala. Babban saƙon turo annabi shine ya gayyaci mutane zuwa ga shirya. Idan ka bi shi ka samu shiryar, ka ci ribar ko baka ci ribar ba? Ka ci ribar. A cikin saƙon da ya zo da shi, da kun mika kai za ku samu daraja a duniya da falala, kuma ku je lahira ku shiga aljanna. In kuka tsaya musu, sai ku rasa duniyar, ku rasa lahira. Yau babu wata ni'ima a bayan ƙasa, tunda ba annaba ake turawa ba, wanda wai mutum ɗaya ne kadai Allah ya ce zai bawa. Taska ce ta Allah. Duk abin da ka gani, ka ga wani ɗan kasuwa Allah ya albarkaci kasuwancin, kar kai hasara da shi, ka dawo ka nutsu ka nemi taimakon Allah, zai iya maka wannan. Idan ka ga wani yayi nasara a karatu, kar ka tsaya hasada da shi, roki Allah, kai ma zai iya baka kaman wannan ko abin da ya fi wannan. In wata kujerar mulki Allah ya ba wani, kar ka tsaya hasada. In kana nema, roki Allah. In ka nufi Allah, Allah zai iya baka. Mai yiwa ya baka abin da ya fi nasa. To ita rayuwar duniya a taskar Allah ba mu karar da wannan kwatankwacin tsoma allura a ruwa ba. To da haka ya fi sauƙi da ka tsaya kana ta da jijiyar wuya kan yayi wane ba wane ba. Roki Allah ya baka. Allah ta'ala ya ba mu daga cikin falalarsa.
Amin.
Na'am.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa min ahalil kitabi, daga cikin ma'abota littafi al-yahudu wan nasara, man akwai wanda in ta'amanhu bi qintarin, idan ka bashi amana ko ajiya na qintar, dukiya mai yawan gaske, zai je ya ajiye maka, ya adana, ya kula da ita. Lokacin da kake buƙata, yu'addihi ilayka, sai kawo maka kayanka, ba zai taba komai ba. Saboda me? Saboda tsabar rikon amanansa. Wa minhum, daga cikin nasu kuma again, man in ta'amanhu bi dinar, akwai wanda koda kwatankwacin dan dinare ne ka bashi, idan ya ajiye zai iya zuwa ko ya rage, ko ya canja maka, ko ya ce maka an sace. La yu'addihi ilayka, ran da ka buƙata sai ce la an sace, an sace abin ya an wani barayi suka sace shi. Illa ma dumta alaihi qa'ima, in ba ka ga bai ha'ince ka ba, sai dai in ka tsaya a kansa baka matsa daga wurin ba. Idan ka tsaya a wurin baka matsa a wurin ba, to ba yadda iya ba. In dai ka matsa, to za a cuce ka. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Saboda daga cikin mayaudaran akwai wanda suka ce, ah, to ai dukiyar ummiyai kan mabiya Muhammadu mun ci, ai mun ci banza ne, ai waɗannan ummiyai ne fa, ai ummiyai ne, ba su ma iya rubutu da karatu ba, to kuma me a ciki za a zo ana bata mana lokaci a kansu? Su suna ga dukiyar musulmai ganima ce. Bangare na biyun kenan. Mafhum? Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗan karerayi ga Allah, wa hum ya'lamuna, alhali sun sani, da gangan suke yi. A wannan aya Allah ta'ala ya raba Ahlul kitabi gida biyu. A ciki kuma yake ƙara bayyana mana adalcin addinin musulunci. Bai zo duka ya zage su ko ya aibata su ko ya nuna na banza ba ne, sai ya ce a cikinsu akwai masu amana, a cikinsu akwai maciya amana. Tare da cewa wannan shine halin musulmai, a musulmai akwai masu amana, akwai maciya amana. Allah ta'ala ka samu a cikin masu riƙon amana. Don haka akwai wanda yake aminun, akwai wanda yake kha'inun a cikinsu. Wa haka za bainal muslimin. Mafhum? Tayyib. Don haka Qur'ani ya raba su gida biyu. Allah ta'ala ya ce wa min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi wanda aka ba su at-Taura da Linjila. Ana kiransu da Ahlul kitabi saboda indahum baqaya min at-Taurat wal Injil, a wurin su akwai sauran at-Taura da Injila. Malamai sukan ce baqaya ne saboda ba asalin nuskha asaliya din ba ne, ba asalin wanda Allah ya saukar ba, sai dai akwai ɓangare ingantacce, akwai ɓangaren da yake ya samu jirkita. Kuma a cikin takardun in kana duba ko da muqaddimansu ko introductory part, kana iya ga haka, ko a ce a'a, kuskure ne ya shiga ciki, aka zo aka zauna aka gyara. To kaga duk inda aka ce maganar Allah wani ya jirkita kuma aka zo aka gyara, babu tabbacin cewa mai gyaran ma bai kuskuren ba, babu tabbaci. So da haka wannan ba wai cewa an jirkita maganar mu ba ne, a'a, masu littafin da suke iddi'a'in nasu ne, su ma sun tabbatar da haka. Don haka suna da wannan burbuɗin Attaura da Linjila. Kuma kamar yadda na fara a katu na baya, bayan Attaura da Linjila sai kuma Ƙur'ani da yake kammalalle. Ba a samun kusan sauran kutubu samawiyya, kusan gaba ɗaya sauran ba a samu. Ba wanda zai ce maka a yanzu a magana mafi inganci yana da Suhufi Ibrahim, ba wanda zai kalle ka ce maka iya da Zabura ta Annabi Dawud. Amma magana mafi inganci, kowane annabi da manzo da Allah ya turo ya bashi littafi. Walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, kamar cikin Hadid aya ta 25. Kaga Allah ya tabbatar da mun ba su alkitab ne da mizani, kuma manzannin ya kira. So kula ga wannan kenan, ashe Allah subhanahu wata'ala ya ba su takaddu. So su takaddun ba a maga burbuɗin su. Wanda suka saura ake ga ragowar su shine akwai Attaura ta Annabi Musa, akwai Linjila ta Annabi Isa, sai kuma Qur'ani da yake kamili. Waɗannan su ne takaddu da suke alkutubu samawiyya da ake samu Complete ɗinsu kamar Ƙur'ani ko wani ɓangaren su, amma sauran kusan ba a samu su. In kaji an ce maka wai akwai Zabura a gari kaza, to kawai yaudara ce. Amma a magana mafi inganci, waɗannan su ne ake samun burbuɗin su. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ta mana ishara da su. Saboda me? Saboda mun samu ɓangaren takaddun su, amma sauran ba mu samu takaddun su ba. Man in ta'amanhu bi qintarin, man in ta'amanhu ya halatta a karanta da manin ta'amanhu ko bai halatta ba? Manin ta'amanhu, manin ta'amanhu. Imamu Warshi yakan iya karanta da haka, amma akwai malaman Qur'ani da ke nakadi ga wannan. Saboda me? Saboda in ka me da shi hamzatul wasl yana canja ma'anar gaba ɗaya completely, sai ma'anar ta canja. Daga cikin wanda nasan suke inkari, Ibn Uthaymin rahimahullah yana ga kawai a tsaya akan man in ta'amanhu bi qintarin, ayi izhari kawai a wuce, ya zama hamzatul qat'i kenan ko? To wannan dai matsala ce khilafiya, ba sai mun tsaya magana mai so akai ba. Amma in ka ce man in ta'amanu kai izharin ka wuce, ya fi bayyana hakikanin ma'anar. Akwai wanda idan ka bashi amana bi qintar, qintar shine a ce tarin zinare mai yawa, tarin dananir mai yawa. Mafi kankanta a ce dinar 1,000 shine mafi kankanta. Yanzu nawa ne rubu'u dinar? 20,000 da yan kai. Maybe da yanayin canjin farashin kuɗi ka ce ya kai naira 25,000 ko kusa da haka. Dinar ɗaya ya zama nawa kenan? Zai zama 100,000. So kintsar sai ka yi wannan 100,000 ɗin sau 1,000, kaga zai baka kamar miliyan 100. To a cikin saƙon nan ka ɗauki haka kawai, talaka ne mai gadi ne, albashinsa 18,000 ne, in ka bashi ajiyan 100,000 daga cikin ahalul kitabi, miliyan 100,000, Allah ya ce akwai wanda zai ajiye maka amanan ba zai ci ko kwabo ba. Saboda me? Saboda kwatanta gaskiyarsa. Shine man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Yadda ka bashi ajiyar, ko da yana jin yunwa ba zai iya cin wannan amana ba, zai kiyaye ta. Wannan fa shine adalcin musulunci. Kuma har yanzu ana iya samu a wuri ɗaya, wani lokaci ka samu musulmi ya riƙe amana, wanda ba musulmi ya riƙe amana. Wani lokaci musulmin ya riƙe, wanda ba musulmi bai riƙe amana. Wani lokaci wanda ba musulmi shi zai riƙe amana, musulmin ya ci amana. Duka wannan yana iya yiwa saboda adalcin Qur'ani da ya zo bai ce musu duka na banza ba ne, sai ce a cikin su akwai masu riƙon amana. Me dalili? Saboda burbudin wannan littafin da ya saura a wurin su na Attaura da Linjila din, akwai wasu ɓangarorin da ke nuna kiyaye amana da adalci da sanin ya kamata. Shi yasa a wurare da dama a Qur'ani Allah kan iya ba da misali ko ya yaba su ko ya nuna suna da kwatantawa ko abin da ya kama da haka, musamman annasara a cikin su. Har ma ba mu ko da misali da ya sauka.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Jazakumullahu khairan. Aran ma ishe ka haka. Mu ɗauki misalai guda biyu da aran ma ya ba mu duka a cikin Suratul Ma'ida. Na farko, muhallu shahid, minhum ummatun muqtasida. Wannan shine muhallu shahid. Wannan aya ta nawa ne? Banda kai Ustaz. Aya ta 66 cikin Suratul Ma'ida. Kaga Allah ya ce minhum ummatun muqtasida. Daga cikin sunnan mabiya Attaura da Linjila akwai waɗanda suke al'umma ce mai kwatantawa, muqtasida bisad ba bisin ba. Akwai wanda suke da kyakkyawar manufa, amma wa kathirin minhum sa'a ma ya'malun, sai dai mafiya yawa kuma abin da suke aikatawa yayi muni. Amma daga cikin su akwai waɗanda in ka ɗauki muqtasida zaka iya cewa a cikin su akwai masu adalci, a cikin su akwai masu riƙon amana, a cikin su akwai masu sanin ya kamata.
Duk ya shiga cikin minhum ummatun muqtasida. Sai na biyu, la tajidanna ashaddan nasi adawatan, har zuwa ƙarshe Allah ta'ala ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbiruna. Wannan kuma wata aya ce, aya ta nawa ne? Hada kai na baka gani.
Ta 82 ce a Hafsu.
Na?
Ta 82 ce a Hafsu.
Ta 82 ya isa. Ta 82, aya ta 82 ne. Wa idza sami'u ya shiga 83. To muhallin shahi shine ta 82. Kaga Allah ta'ala ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Allah ya kwatanta su da me? Da a cikin su akwai malamai, akwai shehunansu wanda ba sa girman kai. A kuma ayar sai Allah yana cewa annasara, wato kiristoci, sun fi kusanci da musulmi fiye da Yahudawa da mushrikai. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbiruna. A cikin annasara kiristoci, Allah ya ce akwai waɗanda suke malamai, akwai waɗanda suke da ilimi, don haka ba sa girman kai, suna da humility da tawali'u. Ka duba adalcin Qur'ani, ka duba irin adalci na Allah subhanahu wataala. Don haka sai ce wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin, sannan daga cikin su akwai wanda man in ta'amanhu, wanda idan ka bashi amana na dinar, dinar kuma shine abin da bai wuce zaka ce 100,000 ba, ba fa miliyan 100 irin wancan ba. In ka bashi 100,000, wallahi la yu'addihi ilayka, wa fi qira'atin la yu'addihi ilayka, la yu'addihi ilayka. Duka wurare biyu kana iya karanta da haka. Akwai wanda in ka bashi ko da dinar ɗaya ne, shi ba zai kiyaye amana ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai in ka tsaya a kansa baka tafi ko ina ba. Kamar yadda ba shi ke cewa kana so kai maganin barawo to ka bashi ajiya. Ai karin magana ne na Bahaushe. Idan kana ga wani zai maka, sai ka ce masa to ga wannan, kula mun da shi, sai kana kallon sa, na baka amma da Allah kiyaye karfa bata, kuma ka tsaya kana kallon sa, to shine zai kiyaye maka. Shine illa ma dumta alaihi qa'ima. Amma ba wai ana nufin irin wai ka bashi irin ajiyar ba kauye ba. Ba kauyen ban san ko dan uwana ba fulatani ne ko kuma dangin mu kanurai ba ne. I don't know. Ba kauye ne ya haɗa kuɗinsa ya sai da shanu. In fararen shanu ne ba fulatani, in kuma jajaye ne kanuri ne. Da ya je sai da su ya haɗa kuɗin, sai aka ce masa ai da ka aje a gida gara ka kai banki, saboda baya fita ko ina, da kuɗin yake kwana, bai zuwa tun da ya kai komai sai da aka masa inda kuɗin yake. Aka ce ka je ka banki ka kai. Ya je banki, aka jagorance shi, aka buɗe masa akawun, aka saka kuɗin, aka cika takardu, aka bashi. Da aka bashi sai koma gefen kantin ya samu kujera ya zauna. Awa 1 zai tafi bai tafi ba, 2 zai tafi bai tafi ba, 3 zai tafi bai tafi ba. Aka tashi kulla banki, aka ce masa wane, ai sai ka tafi in ba wani abinci ba ya ba da ajiyar kuɗi ba. Aka ce ai an baka takardar shaidan ka je ci shi wannan takardar a nan zai bar kuɗin ya tafi. Aka ce ai takardar, ya ce a'a bai yi ba, ba za ka kuɗi na ban takarda ba. Shi fahimta so ka kai ajiyar kuɗi banki za ka zauna a bankin ne, sai ran da kake buƙata an ka karɓi kayan ka sai ka tafi. So shi ya zo ne ya dawo wurin gaba ɗaya ya kaura. Wannan kaka wai fassara ta kai tsaye na illa ma dumta alaihi qa'ima kenan. Zalika bi annahum qalu, dan su waɗanda suke masu cin amana a cikin su suka ce laisa alaina fil ummiyin, lalle babu a cikin mu ummiyai, ba su da wani haƙƙi. Ai waɗannan ummiyai ne, in ka ci dukiyar su ai ba wani nauyi a wurin Allah. Wai suwa kenan? Annabi da sahabbai. Tunda ummiyai ne ba su iya karatu da rubutu ba, ai wanda ya ci bar dukiyar su ma ya zama manta raka baki suddan ne. Wato suna irin alfahari ne hato to dukiyar annabi da mutanensa kuma dan ma ka saci dukiyar su ko sun baka ajiya ka cinye kuma laifi kai, ai ba kai laifi ba. Lokacin da fiyayyen halitta ya hijira daga Makka zuwa Madina, a gidansa a inda yake akwai dukiyar mushrikai da sauran waɗanda ba musulmai ba ajiya. Da ya tashi tafiya, sahabbai suka ce manzo Allah, tunda za mu yi hijira a ɓoye, kaga sun ƙwace dukiyar wani, wane sahabinka sun ƙwace masa dukiya, wane sun ƙwace shagonsa, wane sun ƙwace masa kaza. Yanzu yadda ya dace a annabi, wannan dukiyar tasu nan duka mu haɗa Mu gudu da ita Madina, muka je sai mu raba tsakaninmu, duk wanda suka sace dukiyarsa sai a biya shi. Annabi ya ce ba za a yi haka da ni ba. Su dukiyarsu da ke hannuna sunanta amana, ajiya suka bani. Namu da ke hannunsu sata ne da ƙwace suka yi. Ba zan maye gurbin sata da ƙwace da abin da aka bani amana ba. Ya ɗauki tasu ya kai musu, ya ce namu kuma za mu roƙi Allah ya bi mana kadun nan. Muna roƙon Allah ya bi mana kadun namu. Don Allah, wace zuciya ce irin wannan in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Wa qala Allah qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa al-bala'u shahidtu bihi wa qawmi saddaquhu fa qultum ma nuhibbu wa ma nasha'u. Wa qala Allah qad yassartu jundan hum al-ansaru urbatu al-liqa'u lana fi kulli yawmin min ma'addin sibabun aw qitalun aw hija'u fanahakum bil qawafi man hajana wa nadribu hina takhtalitu ad-dima'u. In ba Annabi wa zai wannan? Babu wani ɗan adam da zai maka wannan. Wace irin zuciya ce irin wannan? Ya ɗauka kuma ya kai musu kayansu, tare da ba an ƙwace dukiyar sahabbansa da almajiransa, an sace, amma duk da haka ya ce ba za mu maye gurbin sata da ƙwace da amana da aka ba mu ba. Kuma ya ɗauka ya kai musu tukunne bar garin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka su wancan sun ai ummiyai ne. Me yasa suka ce ummiyai? Saboda Qur'ani ya kira annabin da ya turo a cikin ummiyai, sannan kuma ya kira annabin shi kansa ya zo shi baya karatu baya rubutu a lokacin da Allah ya turo shi. Aran ma ba mu misalin da ya sauwaka.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Jazakumullahu khairan. Misalai guda biyu. Na farko suratul Jumu'a, aya ta nawa? Gidan kowa akwai wannan aiki. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, aya ta nawa? Ku ce ta biyu mana, haba, ko kuna jin kunya ne kuma? Wannan ga gidan kowa akwai. Kaga ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Rasulan shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fil ummiyina su ne sahabbai. Kaga a nan su aka kira, ba su karatu ba su rubutu a lokacin. Shi a aya ta biyu cikin suratul Ankabut, aya ta 48, ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinat fi suduril ladina utul ilm. Aya ta 48 na ƙara da ta 49. Kaga sai ce baka kasance gabanin a maka wahayin Qur'anin nan kana rubutu ba, kuma ba kasance ka karanta wani littafi gabanin a baka Qur'ani ba. Inda ya karanta Attaura da Linjila kuma ya iya karatu ko rubutu, sai wani ya yi ƙaryar cewa ai su ya kwaikwaya ya rubuta abin da ya yi. Bai taɓa karanta Attaura ba, bai taɓa karanta Linjila ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ya zo da littafin da ya zama gagara ba don wajen duniya. Kuma duk duniya, ba wai duniyar addini ba, har duniyar kimiyya Qur'ani gagara ba dauni. Duk wani ɓangaren ilimi a duniya Qur'ani gagara ba dauni. In aka ce wa mutum a yau bai iya karatu da rubutu ba, na kasu ne. Amma a zamanin da aka ba Annabi Qur'ani, wannan kamala ce da kuma mu'ujiza ce. Saboda in ya iya karatu da rubutu, ai munafuki sai ce shi ya rubuta, ai daman ya iya larabci. To bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba, don haka wannan mu'ujiza ne da ya zo da Qur'ani. Don haka shi ba nakasu ba ne, mu'ujiza ne. Ma'anan mu'ujiza daman shine a yi abun da ya zama gagara ba ɗau. Kawai mutum bai je makaranta ba, bai karanta Attaura ba, bai karanta Linjila ba, bai iya karatu da rubutu bai kawo Ƙur'anin da a ɓangaren nahau ya gagari duniya, a ɓangaren adab ya gagari Laraba da suke da bakin magana na fitan hankali. Muka zo yanzu ɓangaren zamani, duk abin da ake zama in dai ya zama wai abu ne da aka yi discovery ya shafi a halittar ɗan adam, ko abin da ya shafi embryology, ko abin da ya shafi anatomy, ko ya shafi physiology, ko abin da ya shafi geology, ko abin da ya shafi oceanology, ko wani ɓangare na ilimi, wallahi sai ga Qur'ani yayi magana matsala sama da shekara 1400 da yan kai, amma yanzu duniya take sani. Kuma ga misalan sun wuce iyaka.
Professor Keith Moore ya tabbatar da wannan a ɓangaren embryology, da ya ga ayoyin da ke magana akan halittar da Allah ta'ala ya yi na ɗan tayi a ciki, ɗan adam a ciki, musamman ayoyin da ke cikin Suratul Mu'minun nan, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, aya ta 13 da 14 da ta 15, da ya karanta sai ce wanda ya faɗi wannan masanin science ne ko? Aka ce a'a, ai a cikin Qur'ani ne. Yace wani Qur'ani? Aka ce mai shekara 1100 kaza, wanda annabin su ya zo da shi. Aka ce, ya ce kuma bai karatu ba? Aka ce, ya ce no, no, wannan ba zai yi zama maganar dan adam ba, wannan ba zai taɓa yiwa a ce maganar dan adam ba. Kuma a lokacin a ɓangaren embryology a duk duniya da shi ake ji. Ya rubuta littafi akan embryology da a lokacin a duk duniya shine mafifici a duniya, Professor Keith Moore. Kuma embryology da Qur'ani ya yi discussing, da kansa ya raba ayoyin biyu da aka bashi, ya kalli kashi ɓangaren ne, ya ce duk abin da muka yi discovering a duniya a yanzu wanda aka yi aiki da na'ura aka gani, duk abin da Qur'ani ya faɗa daidai ne da abin da muka gani. Sai kuma wani ɓangare ya ce da Qur'ani ya magana akan wasu matsalolin da ya ce shi ma bai san da su ba tukunna, sai dai gaba a gano su. To a ce kuma a ce wai dan adam ne ya magana, a ce Qur'ani magana dan adam ne, ina dan adam zai wannan? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ke sa aka turo annabin da bai iya karatu da rubutu ba, bai san Attaura ko Linjila ko littafin da aka saukar ba, ya zo da gagara ba don a kowane ɓangaren ilimi a duniya. Mafhum? Tayyib. Don haka sai suka ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Don haka ba mu da wani laifi dan mun ci dukiyar ummiyai, ai kawai banza ne, duk wanda ya samu kawai ya ɗiba, ganima ne. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna. Kuma suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya sun sani, ba wai a rashin sani ba, a sani suke yi wa Allah ta'ala zuki ta malle. Ai a tafsirin Bakara mun kira ƙareren da suka yi wa Allah. Mutum ya kalli Allah, mutum ya duba ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wai Allah talaka ne, ya ce Allah talaka ne, ba damuwa, lokaci ya riga ya yi. Ya ce wa Allah ta'ala talaka ne, ka ga yi magana, ko ya ce Allah marowaci ne, wal iyadu billah. Shi yasa wani kafircin ma ya wuce iyaka. Duk irin waɗannan kalmomi na ɓatanci na Allah subhanahu wata'ala sun faɗe su. Shi yasa Allah ta'ala ce sanaktubu ma qalu, duk abin da suka faɗa ana nan ana rubutawa, za a je a tarar da abin da aka yi. So waɗannan su ne irin maganganu da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala na ɓatanci da jingina haihuwa zuwa gare shi da makamantansu. Allah ta'ala ya barranta daga waɗannan gabaki da yansu. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga sai dai mu dakata a nan. Na so dai a ce mun ƙara karanta ta sai a fasara kawai wuce.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bala, wannan ana kiransa harful ibtal. In an ce bala shine an bata maganar baya, abin da suka faɗan nan an ce musu zuki ta mallale ba gaskiya ba ne. Shine bala man Aufa, duk wanda ya cika bi ahadihi, alkawarin da yayi wa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala na tabbata akan kalimatu shahada, wattaka, ya zama mai takawa, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala, fa inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muttaqina, iya san mutane masu takawa. Kaga bai ce bala man Aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbuhu ba, sai ce me? Fa inna Allah yuhibbul muttaqina. Ya nuna duk wanda ya cika alkawari ga Allah, ya tsaya kan kalmar shahada, yayi takawa, to ya shiga cikin masu takawan, ba mutum da ya ba ne. Saboda usulubin Qur'ani sai aka ce bala man Aufa bi ahadihi, ba ce bi ahadihim ba. An yi iltifati daga magana wa mufradi zuwa ga jami'i. Bala man Aufa bi ahadihi kuma wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqina, ba ce yuhibbuhu ba. So Allah ta'ala ya samu a cikin bayi masu takawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye amana. Babban saƙon da ke cikin waɗannan ayoyi da muka karanta a yau na farko shine mu amince rahamar Allah ba ta karewa, babu dalilin hasada. Duk abin da Allah ya ba wani na duniya kake sha'awa, roki Allah, zai iya baka. Na biyu shine mu gane cewa a cikin al-yahud wa nasara akwai masu amana, akwai wanda ba su da shi. Wannan yake karantar da mu adalcin magana, kuma haka ne cikin mu ma musulmai akwai masu amana, akwai maciya amana. Na ƙarshe, muna koyan cewa duk wanda ya kiyaye amana, ya bi Allah, Yayi takawa, to Allah iya son sa. Duk mutumin da Allah yake so, duniya zai yi nasara kuma lahira zai yi nasara. Babu kokonto akan haka. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da yake so, ya samu a cikin bayi masu takawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.